Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji yadda yawaitar mutuwar aure ke ci gaba da ciwa al'umma tuwa ƙwarya, da masu ruwa da tsaki ke ganin lallai sai an sake zama kan wannan lamarin. Wani ango ya kusa yanke jiki ya faɗi bayan da ya kwashi wakilansa zuwa wajen ɗaurin aure, amma daga ƙarshe aka ce ai wasu sun riga shi. Wani alƙali da ya yi zafin naman wuce makaɗi da rawa ya fuskanci hukunci daidai ruwa daidai ƙurji bayan da aka same shi ya yi ɗanyen hukunci a kotunsa. Muna tafa da nazarin masana da ke nuna cewar ana samun ƙarancin angulu a duniya, wanda kuma ke kawo asarar rayukan al'umma. Waɗannan duka da ma wasu ƙarin labaran za su zo muku a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku dakace mu. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Haruna Ibrahim Idris ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, da masu salon magana kan ce ka sha kallo. Mutuwar aure a wannan lokaci abu ne da ke neman gagarar kundila, duba ga yadda wani auren ko shekara baya cikawa za ka ga an yi rabuwa ta ban mamaki. Wa auren bai ji soyayya ba. Kan wannan, wakiliyar mu Asma'u Dahir Muhammad ta haɗa mana wannan rahoto.
Aure a Musulunci sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yayin da aka zo ɗaura magidanci aure, akan zayyano masa hakkoki da suka rataya a wuyansa, kama tun daga ciyarwa, shayarwa, wurin zama, koya addini da makamantansu. Wasu daga cikin magidantan kan kiyaye wa'innan hakkoki, a yayin da wasu kuwa kan yi wa lamarin riƙon sakainar kashi, wanda hakan kan kawo mutuwan aure. Mun tambayi Ruƙayya Mu'azu, guda daga cikin iyaye mata, shin ko menene take ganin ke sabbaba mutuwan aure?
Irin rashin fahimta ɗin nan, ba a fahimtar juna, da kuma zamantakewan irin ba za ka kula da iyalinka ba, kuma wani ba dan ya rasa ba ne, amma wani babin ne. Amma yana da kyau mutum ya riƙa kula da gidan shi saboda halin rayuwa. Yara ma suna tasowa suna ganin wasu abubuwan, za su kai ta ganin abubuwa wanda ba da daɗi. Kin gani, dole a ce ana samun rabuwan aure a cikin irin haka. Yana da kyau kana da abin yi, mace ma na da abin yi, a tare a taimaki juna, sai a ta rufa ma kai asiri a cikin ɗaki. To amma in ya tabbatar da daman ka zauna haka ɗin baka nemi abin yin ba, to dama irin wannan matsalolin za su yi ta tasowa.
Sai dai Rukayya Mu'azu ta bayyana mana mafita akan yawaitan mutuwan aure da ke yawan faruwa a tsakanin ma'aurata.
Amma gance su fa ka tashi tsaye, ai an tashi tsaye an nemi na kai. Mu ne da kanmu za mu gyara halayenmu baki ɗaya. Sai mun gyara halayenmu duka. A ce gwamnati ba ruwan gwamnati, mu ne da kanmu za mu gyara halinmu. Saboda akwai abubuwa mara kyau suna da yawa. To yana da kyau ka yi abu mai kyau wanda zai taimake ka, kuma ba komai a cikin duniyar nan illa ba haƙuri ba. Haƙuri ne duka rayuwar nan, mu ta haƙuri da junanmu.
Ita kuwa Hajiya Mariya cewa ta yi iyaye na da muhimmiyar rawa da za su taka wajen baiwa 'ya'yansu mata tarbiyya tun daga farko, ta yadda za su ƙaurace wa aikata abubuwan da ba su dace ba ga mazajensu.
Tun a gida zaka ga uwa za ta gwada 'ya'ya maza su ne superior. Akwai abubuwa da dama zaka ga an sa mace ce za ta yi saboda abu na gida ne, saboda mata kaɗai suka kamata su yi. Haka su ma matan in tun daga gidajen iyayensu wasu sun saba abin da suka ga dama shi suke yi. Bayan da za a yi kina abin da kika ga dama tun gidan iyayenki, ki zo wai kuma a gidan miji a ce wani ya isa ya lankwasa ki. Wanda mu dai a al'adance, a addinance, dole a matsayin ki na mace kika yi aure dole ki bi. To in ba a koya maki wannan batun daga gidan mahaifanki ba zai yiwu ba. Sannan babban ginshiƙin da zai sa a samu zaman lafiya a gidan ma'aurata shine ba ma juna uzuri. Durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne, ka kwatanta ma mace ba kai daidai ba za ka gyara, haka ita ma mace.
Daga bisani mun tambaye ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci da ke Malali, Malam Muhammad Awwal Murshid, shin ko menene mafita a wannan matsala da ta mutuwan aure da ta yawaita tsakanin al'umma?
Komai ana so ka duba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi auratayyan nan. Manzon Allah yayi aure ya auratar, manzon Allah yayi zamantakewa da matayensa.
Sai da tuna Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan taya matayensa hidima na gida. Idan aka ce hidima na gida, shine fa ya hada da su wanke-wanke, dan fera doya, dan waye. Manzon Allah wani lokaci sai ya ce a kawo ya taya su. To duk wanne yana daga cikin abin da ke ƙara danƙon soyayya da zamantakewa da gyara alaƙan zamantakewa, ta nuna cewa ba kai ba ne oga a the top, a'a, wani lokaci ka zo a zauna da yara a yi ta fira, a yi ta wasa.
To sai dai kuma ana ganin wata ɗabi'a da matasan yanzu suka ɗauka, musamman ma mata a shafukan sada zumunta, na ƙara zama kanwa uwar gami wajen zamewa auren da ake ganin takalmin kaza ne mutuka raba. Duba ga yadda matan ke yaɗa hotunan da ba su kamata ba da ma bidiyo da wasu ke ganin suna hakan ne don faranta wa samarin nasu. Baba Fatima Abdulmumin ɗauke da cikakken labarin.
Sanin kowa ne cewa 'ya'ya mata mutane ne da aka san su da kunya, ladabi da biyayya tare da tsare mutuncin kansu. To sai dai fa lamarin na neman ya canza, inda a yanzu wasu 'ya'ya mata na wulaƙanta martaban da Allah ya yi musu ta hanyar yin shigar banza, wato sanya sutura da bata dace ba, wasu ma har da fitar da al'aurarsu tare da nuna wa duniya. Mun tuntuɓi wani matashi Dr. Khalifa Abbas, shin ko ya ji da irin waɗannan halaye da wasu mata ke yi?
Ina za ka yi tunanin fitar da tsiraicin jikinka banda baka da wani daraja a matsayinka ko namijin ko na mace ya wuce jikinka wanda Allah ya baka, ya umurce ka da yanda zaka sa kayayyaki, ga yanda zaka mai ibada, game da duk abubuwan da ya kamata. A ce ke a tuna matsayinki na mutum kina ganin wai in kika ɗauka ki tura ma wani namiji, wai yau wai kin tura mai abin ba zai fito ba? Ko na irin soyayyan zamanin nan da ku kanku kun san ba lalle kai ku ga auratayya ba. Wani aure ne ya taho da za a ce wai yau dan ina so in nuna maka ina son ka wai suna tura maka jikina. Ai daga nan ka san ba so ba ne, ai ina son ka ba zai so irin wannan abin naka wani ya gani ba, balantana ma shi. A misali a ce ka tura mashi ka yarda da shi, yau in ya ga gyaran wayan shi fa, yau idan wayan shi ya faɗi fa, duk baka tunanin nan ba. Sai wani abu da kake kira soyayya wanda ba shine soyayya ba. Ai soyayya shine mutum ya soka yanda Allah ya yi ka, ya soka ya so abin da zai zama abin alheri ne a gare ka.
Malama Harira Tukur Mai Fada guda ce daga cikin malamai mata. Ta yi jan hankali musamman ga 'ya'ya mata akan matsaloli da za su iya cin karo da shi a sakamakon rashin kamun kai.
Wannan ɗabi'a ba ta da kyau. Shedan ne yake musu garan-garan a kai suke watsawa, wanda an ce ma ko gawa ce za ka yi mata wanka fa ba a so ki ga tsiraicinta, sai an rufe ta da zani sannan za ki ringa wankewa. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ka riƙa ganin tsiraicin mutum dan uwanka, ko ki ga a zauna a kware cinya, wannan duk babu kyau. Shi yasa gashi nan fituntunu da bala'i na ambaliya na ciwuwuka na abubuwa gashi dai yana ta samun mu duk saboda irin wayannan abubuwan ne.
Malama Harira ta ƙara da cewa sanya tsoron Allah a cikin zukatarmu shine ya dace ga 'ya'ya mata, musamman wannan yanayi da muke ciki.
A gaskiya su ji tsoron Allah su bari ba kyau. Kuma duk yarinyar ma da aka ga tsiraicinta, to wace sha'awa namiji zai yi? Dan abin da yake so ya gani dama yana lulluɓe, an daraja shi saboda mace tana da tsada. Allah ya mutunta mace. Da ana wulaƙanta mata ne lokacin jahiliya, amma zuwan musulunci ya sema mata yanci, ya mutunta su. To ya za a yi kuma ma namijin ya sha'awan su, tunda abin da aka ɓoye gashi yanzu an nuna babu kyau. Kuma idan ma da ya gani ko wani ko ya ganin ba zai aure ta ba, tunda zai riƙa zarginta, ko ya aure ta zai riƙa zarginta, kila haka tema wasu kafin shi an yi ma mutum nawa sannan kuma shi ya zo ya aura. Wannan ba ɗabi'a bace mai kyau.
Duk da kan batun aure, mu leƙa jihar Kano, inda wani ango da wakilansa suka garzaya ofishin hukumar Hisba da ke Sharaɗa domin ƙarar budurwarsa da waliyanta bayan da ya ce girma-girma ya tusar baƙo ya nemi aure aka yi baiko har ya kai lefe. Amma ranar ɗaurin aure da ya zo sai ya iske babu kowa gun ɗaurin auren. Angon ya ce ya yi ta ƙoƙari don samun haƙiƙanin abin da ya auku, amma abin ya gagara. Ƙarshe ma sai yake zargin wani angon ya zo ya yi wuf da amaryar tasa da ake shirin sanya su a lalli. Don ji yadda lamarin ya kasance ga wakilinmu Sanusi Sha'aibu Musa.
Hukumar ta Hisba dai ta buƙaci dangin amarya da su dawo da kayan lefe da kayan ada'a da kayan na gani ina so bayan da ango ya ce ya fasa. Tun da fara dai ‘yan uwan ango sun ce sun je masallacin Jayan ne domin ɗaura auren, amma suka ishe babu waliyan amarya har ƙarfe 1 na rana. Bayan da suka tsananta bincike ne, sai suka gano wai an ɗaura wa yarinya aure da wani turƙashi.
Lamarin da ya sanya aka ɗunguma zuwa hukumar ta Hisba, kamar yadda ɗan uwan ango ya yi bayani.
Akwai kanina wanda yana neman aure sama da shekara 6. Aka kai lefe, aka kai kuɗi, na gani ina so. Aka kai lefe, da aka kai lefe suka karɓa suka komai. Bayan sun karɓa, wai suka dawo suka gaya mana, suka ce wai ai lefen nan gabaki ɗaya wai duka ma wai yayi expire, akwatin ma an canza ta. An sa ranar aure ran Lahadi, mun zo ɗaurin auren 10:30 aka sa, mu kuma sai 11 muka ƙaraso wajen. Wallahi shiru shiru, ba mu ga waliyan amarya ba, ba mu ga dangin amarya ba, mu ga kowa ba. Muna zaune da wakilanmu har ƙarfe 1 na rana.
Filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin mahaifin amarya, amma ya ce bai san wannan magana ba, kuma bai yarda an naɗi muryarsa ba. A yanzu haka dai, hukumar ta Hisba ta sanya ranar Laraba a matsayin ranar da za a kawo kayan lefen da sauran kayayyaki zuwa Hisba. Sai dai kawo wannan lokaci, wancan ango da aka fasa ɗaura wannan aure da shi ya shiga cikin halin ɗimuwa bayan da muka yi ƙoƙarin zantawa da shi, inda ya ce ba shi da abin cewa, kawai dai ya bar wa Allah ne.
Ba sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a. Za kuma ku iya sauraron ma duk inda kuke a faɗin duniya a yanar gizo, wato intanet, a www.freedomradionig.com ko kuma a dandalin sada zumunta na Facebook a Freedom Radio Kaduna. Bari mu ɗan yi ratse, muna dawowa.
Makarantar Jammaja English Academy a yanzu haka tana ɗaukar sabbin ɗalibai a reshen ta da ke nan garin Kaduna. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Akwai ƙaramin aji domin masu koyon Turanci tun daga tushe, sannan akwai matsakaici domin waɗanda suka iya magana da Turanci amma suke son su ƙara ƙwarewa. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, ma'aikata da ma 'yan kasuwa. Kuma ana ba da certificate idan an kammala. Masu sha'awar shiga Jammaja English Class su hanzarta zuwa sayan fom akan kuɗi ₦2,000 kacal. Muna buɗe ofishinmu kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa 6 na yamma. Za a same mu a number 1 Dan Musa Road by Oriya Kwata, kusa da tsohuwar Scala Cinema a cikin garin Kaduna. Sannan yana da kyau a sani, idan fom ya ƙare sai bayan wata 3 za a sake ɗauka. Domin ƙarin bayani a kira 08033188498, wato 08033188498. Sai kun zo. Sanarwa daga Kabiru Musa Jammaji.
To barkanmu da dawowa. Batun rashin abin dogaro da kai na ɗaya daga cikin abin da ake gani na haddasa rikici tsakanin ma'aurata, musamman sabon aure, don kuwa da zarar gara ta ƙare, za ka ga ango ya fara mazurai, gudun bani bani daga amarya. Ko da yake, da al'umma suka fara ƙoƙarin koyar da sana'o'in hannu don matan su ma su dogara da kansu. Maleka yankin Sabon Gari da wasu matasa suka tashi tsaye wajen koyar da sana'o'in hannun. Malama Hafsat Abdullahi ita ce shugaban ƙungiyar Nasara Mega Cluster da ke yankin Sabon Gari a nan cikin garin Kaduna. Ta kuma yi mana ƙarin haske kan yadda wannan abu ya samo asali.
Mun fuskanci ƙalubale, amma ƙalubale ba da yawa haka sosai ba, saboda matasan da muka tara da su matan auren gaskiya sun ba mu goyon baya 100%. Kuma kaman abubuwan da muke koya musu, gaskiya sun yi ƙoƙari akan abin da suke koya. Dan na sha mamakin da lokaci ɗaya ana koya ma mutum abu bai taɓa yi ba, nan da nan ya ɗauka. Gaskiya yaran suna ƙoƙari. Mun ɗiba kimanin ɗalibai 400 ne. Kowane ɓangare akwai iya ɗaliban da suke ciki, amma ɓangaren da muka fi samun ɗalibai da yawa kaman ɓangaren fannin ɗinki da kuma shi catering ɗin. To a gaskiya wannan fanni biyu muna da ɗalibai da yawa sosai. Kyauta ne muka sa fom ɗin mu free muka buga, kyauta muke koyar da su. To hatta malaman ma gaskiya suna karantar da ɗaliban kyauta ne, dan ba wani abu ake biyan su. Mun yi shi ne kawai mun sadaukar da komai, kuma malaman an musu bayanin abubuwan da suke faruwa. An yi amfani da ƙungiyar Kaduna South baki ɗaya aka koyar da wa'innan matasa kyauta. Ba wanda ya ba da kuɗin shi da siyan fom, ba ma matasan Sabon Gari kaɗai ba, gurare daban-daban ɗaliban suke zuwa, ba iyakacin 'yan Sabon Gari ba ne.
Su ma wasu daga cikin malaman da ke koyar da wannan sana'a sun mana bayani kamar haka.
Sunana Bilkisu Abdullahi, ni malama ce a cikin ajin catering, girke-girke. Komai ai yana tafiya yanda ake so. Kamar idan an koya ai musu kuma za a so za su yi shi a wai aikace dan a gani. Idan an ba su ma assignment haka ai suna kawowa. Kowa yana yin abin da ake so.
Sunana Malam Ibrahim Abubakar. Ina koyar da ajin tailoring. Yanda muka fara koyan sana'o'in nan, gashi nan dai yara gaskiya yanda muke koya musu suna ta koya, sun iya gaskiya.
Daukar da kai muka yi, don gaskiya ba wanda ya ɗauki nauyin mu.
Sunana Zainab Ilyasu. Cikin wannan lokacin gaskiya da aka fara, alhamdulillah mun sami haɗin kan ɗalibai gaskiya sosai. Ba kuɗi suke biya ba, amma duk da hakan gaskiya sun ba da haɗin kai sosai, sun ɗauki abin da muhimmanci. Ina dawo hankalinsu akan su koyar saboda kowa ya samu ya amfana, wanda bai iya ba ya samu ya iya.
Malam Abubakar Abdulkadir ɗaya ne cikin iyayen yara, ya kuma ja hankalin yaran da su mai da hankali kan abin da aka koya musu a wannan waje, tare da fatan ganin sun faɗaɗa abin zuwa ga 'yan baya.
Ko a addinance, sana'a ita ce abin da ke taimakon mutum ɗan adam. Sana'ar hannu, iyawanka shine jarinka. Su mai da hankali kuma su riƙa girmama malamansu da iyayensu. Su sani wannan wani gidauniyar kadara ce da Allah ya ba su na hikiman aikata duk abin da suke aikata, tun daga ɗinki da iya girki da kuma haɗa takalma da kuma makeup da ake yi a wannan wuri da kuma haɗa kayayyakin sabulai da man shafawa da sauransu. Duk inda ka iya, duk garin da ka je ka sauka, ba wanda zai cire maka wannan ilimin, yana cikin kwakwalwanka. Abin da za ka yi kawai mai da hankali domin ka ci ribarsa kuma al'umma su amfana da kai kai ma. Yanda ka iya ɗin nan, idan kai wani zai koya, haka kuma za ka siyar, za ka taimaki wani da wannan kuɗin abin da ka siyar ɗin nan. Kaga ka magance ma kanka rashin aikin yi da ake kuka kullum a gwamnatance da take cewa ba za ta iya ba kowa aiki ba.
Su ma wasu daga cikin waɗanda suka koyi wannan sana'a sun wa filin Inda Ranka ƙarin haske kamar haka.
Gaskiya muna mai da hankali, kuma gaskiya ana ba da goyon baya. Kowa in an bashi, in an yi a aji, yana zuwa gida kuma yayi ya kawo. In kana da sana'a ma ka wuce wani abun, ba sai ka jira an maka ba.
Abin da ya ja hankali na, saboda kaga a yanzu wasu girke-girken da iyayenmu suka yi mana a baya, kamar a ce zamani ya juya, yanzu ba shi ba ne. Kuma kana ganin social media ana yi, gashi na abu yana burge ka, saboda ni ma in zo in koya, ko banza mijina ba zai fita ya je ya ci ba. Sannan kuma yara na da suke tafiya makaranta suna son abinci kala-kala, yau zai so a musu kaza su tafi da shi, gobe ma haka. Shine dalilin da ya sa abin da ya ja hankali na har ya kawo ni garin nan. Maganan gaskiya ban biya ko sisi ba, kyauta ne aka ɗauke mu muka zo aka ba mu form, kuma a haka muke yi.
Komi yana tafiya daidai yadda ya kamata, ba ma fuskantar wani ƙalubale a ajin nan. Gaskiya na gode wa malamin mu, Allah ya saka masa da alkhairi. Iya kuɗin da zan san iya cewa na kashe sai dai transport, sai kuma kayan aiki.
Fatan sauran matasa za su tashi tsaye wajen ganin sun dogara da kansu, gudun zaman banza ko kuma zaman kashe wando a kan layi. Hausawa kan ce ajali in yayi kira ko babu ciwo aje. Can daga garin Damaturu wani sufetan 'yan sanda ne ya kashe wani mutum akan kuɗi ƙalilan ₦200 kacal. Ga wakiliyarmu Azima Sani Haruna da ƙarashin wannan labari.
Ana zargin ɗan sandan da hallaka wani wanda ake zargin dillalin ƙwayoyi ne, saboda ya ƙi bashi cin hancin ₦200 da ya nema. Lamarin ya faru ne a unguwar CMC zangon Damaturu, inda Sufeto Muhammad Bulama da marigayin suka fafata a ranar Lahadi da ƙarfe 5:05 na yamma. Wata majiya ta ce Sufeto Muhammadu Bulama ya buƙaci ₦200 daga hannun mamacin. Da mamacin ya ƙi amincewa, sai Isfeto Bulama ya kai masa hari da wuƙa, inda ya yanke masa wuya da ƙirji har ya kai ga mutuwarsa. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, kakakin 'yan sandan jihar Yobe, DSP Dungus Abdulkarim, ya ce kwamishinan rundunar Garba Ahmad ya ba da umarnin gudanar da bincike cikin gaggawa kan lamarin. Da yake ƙarin haske game da lamarin, jami'in ya ce takaddama kan wani ciniki ya rikide zuwa faɗa, lamarin da ya sa Bulama ya daɓa Dauda wuƙa a ƙirji, shi ma Bulama ya samu rauni a kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, an kama wanda ake zargi a hedikwatar 'yan sanda ta C Division, inda ya nemi mafuka. Sashen binciken manyan laifuka CID ta fara gudanar da bincike, kuma a halin yanzu Bulama yana tsare a hannu har sai an gurfanar da shi a gaban kotu.
To Allah ya raba mu da son zuciya da aikata aikin asha. Daga cikin ƙasar Amurka kuwa wani alƙali ne ya wuce makaɗi da rawa, inda ya yi wa wata yarinya hukuncin manya don kawai ta yi bacci a cikin kotunsa. Sai dai shi ma an masa abin da Bahaushe kan ce gaba da gabanta, wai aljani ya taka wuta, kamar yadda za ku ji daga wakiliyarmu Zainab Aminu Bakuri.
Alƙalin Kenneth King na birnin Detroit, Wanda aka cire na ɗan lokaci tare da rage masa girma bayan ya ba da umarni ga wata matashiya da ta saka kayan gidan yari da kuma ankwa yayin wata ziyarar shaƙatawa. An dai hana wannan alkali kula da duk wasu manyan shari'a, sai dai amma yanzu yana kula da laifuffukan tuƙi da sauran laifuffuka masu sauƙi. Alƙalin Kenneth King ya rasa aikin kotu a watan Agusta, kuma babban alkalin kotun gunduma ta 36 ya ba shi horo kan al'amuran zamantakewa da tunani maimakon kula da shari'o'in manyan laifuka. Ya koma wannan makon zuwa sashen tuƙi na kotun.
To Allah ya kyauta, a gai da ‘'yar mutan Bakori. A nan kuma ƙarancin angulu a duniya na jawo mutuwar mutane da dama, kamar yadda wani bincike ya bayyana. Don jin, to ita angulin mai yasa ake samun ƙarancinta? Ga wakiliyarmu Azima Sani Haruna.
Tun da daɗewa, ungulu ta kasance cikin tsuntsaye da ake samu a ko'ina a faɗin Indiya. Ana samun tsuntsayen ne a filaye da gonaki inda suke yawo don neman abinci. Sai dai sama da shekara 10 da suka wuce, tsuntsayen ungulu sun fara mutuwa sakamakon wani magani da ake amfani da shi wajen yi wa shanu magani. A tsakiyar shekarun 1990, tsuntsayen na ungulu waɗanda suka kai kimanin miliyan 5 sun kusa ƙarewa saboda wannan magani da ake yi wa shanu. Tun bayan da aka haramta amfani da maganin diclofenac a shekarar 2006, ƙarewar da ungulun ke yi ya ragu a wasu yankuna, amma aƙalla dangin halittu uku sun fuskanci asara daga kashi 91 zuwa kashi 98 a cewar wani rahoto da Indiya ta fitar kan tsuntsaye a baya-bayan nan. Haka ma, a wani bincike da aka wallafa a wata mujalla Amurka ya gano cewa ƙoƙarin rage tsuntsayen ungulu ya jawo mutuwar kusan mutum 500,000 a cikin shekaru 5. Gane rawar da ungulu take takawa a wajen lafiyar mutane shi yasa yake da muhimmanci a kare dabbobin daji, suna da muhimmanci a rayuwarmu. Mr. Farhan tare da wanda suka wallafa binciken Anas Sudaresh sun kwatanta yawan mutuwar mutane a wasu lardunan ƙasar Indiya waɗanda suka taɓa zama da tsuntsayen ungulu da batun raguwarsu. Sun gano cewa wasu magunguna da ake siyarwa ba daidai ba sun jawo ƙaruwar raguwar yawan dangin angulun, inda yawan mutuwar mutane ma ya ƙaru da kashi 4 a lardunan da tsuntsayen suka taɓa rayuwa. Ƙwararru sun yi gargaɗin cewa magungunan dabbobi har yanzu na da barazana ga angulu.
Lallai, wannan shi ake cewa kowa da ranarsa. Duka duka kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan rana, a madadin abokan aiki da suka taimaka wajen ganin shirin ya zo gare ku. Umar Abubakar Angwalili ya yi hidimar sada ni da baban gida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashin al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu, na Haruna Ibrahim Idris nake cewa mu zama lafiya.